Rahamar Allah kaɗai, ba iyawanmu ba, ba gwaninta mu ba. Mun samu kanmu a al'amura da dama inda da ya rutsa da mu da hadura sun kasance tare da mu, amma Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Wannan kuwa domin na gargadon ayyukansa ne. A lokacin da muna cewa muna godiya ga Allah, muna shaida ne cewa Allah ya ansa addu'o'inmu, Allah ya ansa roke-rokenmu. Wasu addu'o'in ma ba lallai sai mun shaida ba. Daga tunanin zuciyanka da addu'a da kake a zuciyanka, Ubangiji Allah na iya amsawa ya biya maka buƙata. Baka biya ko sisi ba, baka biya ko taro ba, amma bisa guwawunka da ka durkusa ka yi addu'a, Allah ya ansa, sammai sun budu gare ka, ababai daban-daban suka kasance. Warkarwa cikin nagargaru na ayyuka na Allah. Ko ka sani cewa akwai wani rashin lafiya da ka shiga ciki, ka sa Panadol ka warke, amma wani wancan rashin lafiya, the same rashin lafiya da ka shiga ciki, wani ya shiga ciki bai dawo ba, ya mutu, kai kana da rai. Wani lokaci ka yi tuntube ka tsallaka al'amari, wasu sun tuntube sun faɗi ba su tashi ba. Allah yana ba mu lafiya a kulle yomi, tanadi da yake mana, biyan buƙata na yau da kulle yomi. Hakan nan tsaro da muke ɗanɗanawa, Allah ne ke tsaron mu, gama in ba shi ne ya tsare mu ba, bisa Zabura 127 ya ce duk wani fama da muke yi banza ne. Godiyarmu ga Ubangiji Allah tamkar shaida ce ga wa'inda ba su kai ga sanin Allah ba, su kawo ga sanin iko da Allah yake ɗauke da shi ga bil'adama da kuma dukan al'amura na rayuwa na mutane. Amma a lokacin da ka kasa nuna shaidar godiya ko nuna godiya ga Allah, sako da kake baiwa mutane shine Allah bai yi maka komai ba. Da haka nan baka bayyana girma da daraja da Allah yake ɗauke da shi zuwa ga mutane.